ويطهركم تطهيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan rana wacce muke gabatar muku shirinmu na Gaskiya Dokin Karfe daga nan gidan Alwilaya TV ɓangaren Hausa. To a yau ma kamar kullum, cikin ikon Allah muna tare da babban bakonmu Malam Mustapha Muhammad domin mu ci gaba da wannan shiri kamar yadda aka saba kowane sati cikin ikon Allah. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba zan gabatar muku da malam. Akramakallah, assalamu alaikum, barka da zuwa.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Barka da zuwa.
Barkamu da warhaka.
Barka ka dai. To insha Allah kafin mu ci gaba da shirin, masu kallon mu, kamar yadda muka saba za mu je mu dawo domin fara shirin. Saboda haka ku kasance tare da mu insha Allah.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
Yan uwa, barkanmu da sake dawowa, da fatan kuma insha Allah za ku shirya ku zauna domin fara jin wannan shiri tun daga farko har zuwa ƙarshe, inda kuma za ku ba da naku gudunmuwoyi din. Saboda haka ku kasance da mu. Akramakallah, satin da ya gabata kun yi mana bayani ko kuma kun fara magana akan wata daraja din wanda kuka kira shi da cewa siddiƙanci na ita Sayyida Maryam da kuma Sayyida Fatimatu Zahra salamullahi alaihima. To na san a cikin yau wannan sati din ko wannan rana za mu ci gaba da wannan shiri din bayan lura da cewa satin da ya gabata kun yi mana bayani akan ita shi kanshi siddiƙanci din menene. Waɗanda suka yi bibiyar shirin din to sun saurari wannan bayani wanda kuma ba maimaita shi za yi ba. Saboda haka nake cewa bismillah gare ku malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين. Masu kallonmu da bibiyarmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko ina farawa da yi mana murna ta waɗannan kwanaki waɗanda ake kira kwanakin karama, wato daga haihuwar Saida Ma'asuma da ta kasance jiya zuwa kuma haihuwar Imam Rida da za ta kasance a sati mai zuwa. Nan kwanaki da ake kiransu kwanaki na karama. Ina taya al'ummar musulmi, musamman mabiya makarantar gidan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam da dukkan masoyansu murnar waɗannan mauludoda guda biyu da muka yi, da guda da kuma gudan da zai zo, wato Imam Rida alaihi salam da kanwar shi Saida Ma'asuma salamullahi alaiha da ya gabata jiya. Malam Anas, kamar yadda muke magana a satin da ya wuce sai lokaci ya riske mu dangane da maganganu da suka shafi ƙima da daraja da falala da kuma matsayi da mukamai na diyar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Fatimatu Zahra alaihi salam, wanda muke ta cirowa a cikin Alkur'ani da kuma abin da ke fassara Alkur'ani shine ruwayoyi ko hadisai na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda muka tabbatar da cewa da ƙa'idojinmu da muke tafiya kansu na cewa ga ƙa'idan mu ta tabbatar ruwaya, sannan kuma ko da ƙila wani ɓangare an samu, wancan ɓangaren ba a samu, muka yi ƙoƙarin aza ruwaya Da Alƙur'ani, wanda shine ma'auni mafi girma, wanda kuma shine marja'inmu na komawa zuwa ga hallin mishkilolinmu baki ɗaya.
Ƙwarai da gaske.
Kamar yadda muka yi magana cewa muna tabbatar da ruwaya ko hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam da Alƙur'ani, saboda shi baya shi da Alƙur'ani abu ɗaya ne, dukkan maganganun shi Alƙur'ani ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm.
To saboda haka ba zai yiwu Alƙur'ani ya saba ma wani Alƙur'anin ba.
Mm.
Wannan ya ba mu damar kawo maganganu wanda suka shafi matsayi na biyu wanda Sayyida Maryam salamullahi alaiha take da shi, matsayi na siddiƙanci, wanda kuma muka iya kawo Alƙur'ani da kuma maganganu na malamai da kuma bayani kan ta'arifi na cewa menene wannan kalmar ta siddiƙi take nufi.
Mhm. Mm. Na'am.
Sannan idan an ce mutum siddiƙi ne, wane ne, ya za mu iya kallo, kuma wannan matsayi wani irin matsayi ne a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, wanda muka iya tabbatar da cewa matsayi ne kamar yadda Alkur'ani ya zo wanda daga shi sai annabta, kamar yadda Alama Alusi ya bayani cewa dukkan wanda ya tsallake wannan matsayi na siddiƙanci to zai fada zuwa ga annabta kai tsaye ba tare da wani shamaki ba.
Mm. Subhanahu wa ta'ala. Na'am. Mm. Mhm. Mm. Siddiƙanci. Mm. Mhm. Na'am. Mhm.
Wannan shine wanda muka kawo maganganu, ita ma kuma har muka iya zuwa muka yi magana kan ita Sayyida Zahra salamullahi alaiha na cewa to muna da wata ruwaya waɗanda wannan ruwaya ɗin malamai suka kawo cewa daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na cewa Fatima salamullahi alaiha ita ma akwai inda annabi ya kira ta siddiƙiya ko babu.
Salamullahi alaiha. Na'am. Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Siddiƙa. Mm. Na'am.
Wannan kasantuwar ta siddiƙa Sayyida Zahra, Sayyida Maryam, dama mun magana cewa dukkan matsayi da Allah subhanahu wataala ya ba Maryam, to Zahra tana da shi linkin ba linkin, saboda ba matsayinsa ɗaya ba, Zahra ta fi Maryam.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai. Mm.
Wannan shine muka zo ya kawo mu magana na cewa duniyan nan, musamman duniyar Wahabiyawa, mutane ne waɗanda ko kuma layi na Banu Umayya waɗanda su suka yi gwamnati kuma suka riƙe dukiya mai yawa, wanda suka samu damar yaɗa abin da suka ga dama da abin da suke so a cikin wannan addini namu na musulunci, wanda kuma su suka taimaka wurin duk wasu hargitsotsi da suka zo a cikin wannan addini ɗin, da ma abin da ke faruwa har zama yanzu yaransu da suke bin wannan layi nasu muke ta fama da wannan musiba.
Mm. Mhm. Mm. Ƙwarai kuwa. Mm. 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 Ƙwarai. Mm.
Daga cikin abin da ke ba da mamaki da ɗaura kai shine cewa yadda waɗannan mutanen suke ta amfani da ruwayoyin mutane, musamman su Abu Huraira, da ƙyale ruwayoyi na Amirul Mu'minin, ko kuma amfani da wasu anawil ko wasu matsayi ko wani title in ji Bature a kan wasu mutane, da kuma ƙyale ko wance kalar da mutanen da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya iya tabbatar da matsayi da mukami irin nasu.
Mm. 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 Nasu, na'am.
Wannan mun yi waɗannan maganganun har shine nake magana cewa to ƙila mutane su tambaya su ce ina nake so in kai su dangane da wannan tafiyar da muke yi.
Mm.
Shine ce wannan wani abu ne wanda waɗannan mutanen sun cika duniya da cewa muna son zuri'a gidan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, muna son ahlul baiti, muna sa wannan.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Na yi magana cewa ɗan uwa duk abin da yake magana shine cewa dukkan abin da mutum ya ambace shi yana son shi, to za a ga mazharin shi tare da shi,
Mm. Ƙwarai kuwa.
alamomi za su bayyana tare shi cewa yana son wannan abu.
Mm. Za su bayyana cewa yana son shi ɗin. Mm. Mm.
A lokacin da waɗannan mutanen suka zo suna sanya ma 'ya'yansu sunayen mutanen da suka yi gaba da zuri'an ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, ko lokacin da mutum in ya zo sai ya yi istidlali da cewa a wurinmu ana sa suna kaza, wanda sunan kazan nan tabarrukan ne ga zuri'a gidan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, amma shi ba zai sa ba, sai ya zo ya sanya suna tabarrukan ga zuri'a gidan Banu Umayya
Mhm. Mm. Kama Hassan da Hussein. Mm. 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 Bani Umayya. Mm. Wanda suke gaba da gidan.
waɗanda suke gaba da gidan ma'aiki, suke gaba da ma'aiki da zuri'an ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam.
Mm. Ƙwarai. Mm.
Ba zai yi wannan ya zama ma'auni na abin nan ba. Sannan dukkan mutumin da ke bibiyar hudubobin Juma'a na masallacin Harami da masallacin Madina da ma duk inda Wahabiya suke, zaka ga Ba zai yiwu su kawo maka cewa Zahra salamullahi alaiha siddiqa ba ce.
Mm. Mm.
Amma Ummul mu'minina Aisha sun cika duniya da cewa ita siddiqa ne, siddiqa ce. Wannan shine muka yi magana, muka ce za mu tsayu kan wannan, akan wannan ruwayoyin da suka zo daga wurin Aisha na cewa ita siddiƙa ce da ake magana.
Mm. Kan wannan. Mm.
Shin ruwayoyin da aka anso da ayyukanta suna nuna wannan ma'anar ta siddiƙanci ko ba sa nunawa?
Mm. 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 Gaskiya ne.
Saboda ba haka nan za mu ɗauki ruwaya kawai mu karanta ta mu ce Allahu akbar mu wuce.
Mu wuce, eh, ƙwarai.
Tana da buƙatar a tsayu kanta, ka yi amfani da hankali, ka yi amfani da Alƙur'ani da sauran ruwayoyi, ka gwama ta kaga da ayyukan mutum wanda ake ta'arifin shi na matsayin siddiƙi.
Mm. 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 Da kuma sauran ruwayoyi ma da. Mm. Ƙwarai.
Waɗannan mutanen da suke magana ita Ummul Muminina siddiƙa ce, ba mu da ruwaya ko ƙwara guda wacce take dalili ne wanda yake tabbatar da wannan cewa ita siddiƙiya ce, in ba hadisi da na yi magana ne ishara da shi satin da ya wuce na cewa hadisin Tharid
Mm. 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 Mhm. Na'am.
shine dalilan da suke kawowa. Da haka duk sunan da za su bata ko wani abu ta wannan hadisin Tharid ne suka ɗauko suna ba da.
Mhm. Wannan hadisin, Wanda kuma kuka tabbatar da rashin ingancin shi ana.
Wanda wannan hadisin kuma, kamar yadda masu kallo suka sani, mun yi magana, mun kawo har da maganganun malaman sunna, musamman su Allama Qurtubi, mun kawo su Alusi wanda suke nuna wannan hadisi hadisi ne wanda yake ba ingantacce ba.
Mm. Ƙwarai kuwa. Mm. Mhm.
Wannan daga cikin wannan littafi, sharhin aƙida ta Wasitiyya
Na'am. Mm.
ko na abin nan na Ibn Taymiyya, wanda abin nan wanda ya yi sharhin shi kuma Samatu Sheikh Muhammad Salih Uthaimi.
Mhm. Mm. Na'am.
Wannan Uthaimi ya yi sharhin shi a kuma a mujalladi na biyu, Daru Ibn Jauzi.
Mm. Na'am.
Gashi su suka buga wannan.
Yawwa, al-mujallad. Na'am.
A cikin shafi na 280, wannan bawan Allah inda ya zo yana magana cewa
Mm. Mm.
ƙauluhu wasiddiqatu bintu Siddiq,
Mhm. Mhm.
yake cewa wa amma kaunuha siddiqa, ita wa?
Mhm. Mm.
Ita Aisha.
Mm. Shi yanzu wannan sharhi ne za a yi kenan.
Wannan sharhin
Ba cewa ita siddiƙa ce.
yawa ita siddiqa ce.
Mm. Na'am.
Yace falikamalu sidiqiha tasdiqiha liwa li rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam
Mm. Tasdiqiha. Mm. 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 Sallallahu alaihi wa sallam.
wa likamali sidiqiha fi ma'amalatihi.
Mm. Mhm.
Yake cewa amma dalilin da ya maida ta ita siddiƙa ce, yake cewa ita siddiƙa ce ɗiyar Siddiƙ, ko shi ma za mu zo kan ita baban nata.
Mhm. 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 Mm. Mhm.
Yake cewa kasantuwarta ita siddiƙa, me maida ta siddiƙa? Ya ce saboda kamala
Mhm.
na gazgatawa da tasdiƙancin ta gawa ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da kuma mi da kamala na gazgatawa ta ko gaskiyarta ko kasantuwarta siddiƙiya a cikin mi, a cikin mu'amalarta da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Mm. Ga ma'aiki. Mhm. Mm. Mm. Sallallahu alaihi wa sallam. Mhm.
Ya ci gaba da cewa ƙaulu allati qala fiha annabi fadlu Aisha ala nisa'i
Mm. Mhm.
ka fadli tharidi ko ala sa'ir ta'am.
Mhm. Mhm. La sa'ir. Na'am.
Yake cewa kamar wannan hadisin da muka karanta a baya, yake cewa falalarta ko fifikonta akan sauran mata kamar fifikon romo ne, wannan tharid din romo ne a cikin mi, gurasa a cikin romo, wato matsayinta kenan a ga sauran mata, kamar yadda shi wannan romon yake gurasa a cikin romo take mafi ɗauka a cikin sauran abinci.
Mhm. Mm. Farid ne. Mm. Mm. Gurasa a romo. Abinci. Mhm.
Yake cewa lakin zahirul hadis al'umum
Mm. Mhm.
li'anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala kamula min ar-rijali kathir wa lam yakmulu min an-nisa'i illa Asiya, har zuwa ƙarshe.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sai yake cewa mi wa fadlu Aisha ala nisa'i ka fadli tharidi ala sa'ir at-ta'am.
Mm. Mhm.
Shikenan.
Mm.
Yake cewa wannan hadisin kasanto shi umumi ne, wato hadisin Farid. Yake cewa manzon Allah ya ce daga cikin maza, da yawa daga cikin maza sun kai ga kamala, amma mata waɗanda suka kai ga kamala waɗannan guda huɗu ne.
Sun kamala na.
Sai aka zo aka rabo da Aisha, aka ce matsayinta, falalarta, fifikonta ga sauran mata kamar fifikon romo a wannan gurasa ce a cikin romo.
Mm. Mm. Na'am.
Gurasa a cikin romo ga sauran abin nan.
Wanda shi hadisin bai nuni ga wannan da'awa ɗin da aka yi ta shi.
Bai nuna komi abin da ya shafi cewa ita wannan, in ma ya inganta, bale kamar yadda Allama Qurtubi ya kawo na cewa mi wannan hadisi ba wannan hadisi ba daidai ba ne, wannan hadisi wurgagge ne, ajiye shi kawai ka buga shi da bango.
In ma ya inganta. Mm. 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 Ƙwarai. Mm. Mhm. Mhm.
Yake cewa lakin laysat afdalu min Fatima bi i'tibarin nasbi li'anna Fatima bila shak ashrafu min Aisha nasaban.
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Za ku ɗanyo sama da littafi. Na'am. Mhm.
Yake cewa to sai dai ita wa ita Aisha
Ana Aisha. Mm.
ba ta kasance ba ne tana da fifiko da Sayyida Zahara a wurin nasaba.
Akan Sayyida Zahra. Mhm.
A Sayyida Zahara babu shakka, babu kokwanto.
Mm.
Yake cewa duka waɗannan sun tabbatar da cewa Zahara ta fi Aisha a nasaba kawai, ba a magana ilimi, ba a magana ibada, ba a magana kusanci da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, ba a magana fifiko, ba a magana kamala da ita Zahara take da shi.
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
A'a, ba shi ne nashi ba.
Mhm.
Wannan saɓanin wannan hadisin ba su da wani abu da yake tabbatar da cewa Aisha ita siddiƙa ce.
Mhm. A cikin shi wannan hadisi ba za mu fahimci wannan a
Malam Anas, a cikin wannan hadisi babu abin da za mu fuskanta ko za mu fahimta wanda yake nuna cewa Aisha siddiƙiya ce.
Siddiƙa ce. Mm.
Sai dai a sharhin Uthaimi da ya magana cewa ita mu'amalarta
Mm.
ta siddiƙiya ce a wurin mu'amala da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam.
Mhm.
Wato kamar yadda aka yi magana, malamai suka kawo ta'arifi na siddiƙai cewa dole ya kasance a magana shi, a aikin shi, a kazan shi, a wane ne a wane ne, dole ya kasance siddiƙi ne.
Yawwa. Mm. Mm.
Kuma dole abin da yake gani ya kasance shine gaskiya, abin da yake faɗi ya zama gaskiya wane ne.
Mm.
To mu zo mu tafi mu ga ruwayoyin da suka zo wurin Ummul Mu'minin Aisha.
Mm.
Shin da gaske waɗannan ruwayoyin suna tabbatar da cewa ita siddiƙiya ce ko suna kore wannan matsayi da aka bata?
Mm. Nata. Mhm.
Yanzu ni ba ina son in tabbatar da cewa ita siddiƙiya wace ko ba siddiƙiya wace ba.
Ko ba Siddiƙiya ba. Mm.
Wato za mu ɗauko ayyuka da ruwayoyin da suka zo kanta da mu'amala da ta yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
A cikin wannan mu'amala din za mu gane shin da gaske wannan baiwa Allah siddiƙiya ce ko ba siddiƙiya wace ko?
Mm. Ko kuma ba Siddiƙiya ba. Mm. Gaskiya ne ƙwarai.
Wannan ruwaya ce za mu kawo daga cikin littafin Bukhari,
Mhm. Wato ba a cikin Kafi ba.
ba a cikin Kafi ba, ba a wani littafi daban ba.
To. Mhm.
Wato tushe, ginshiki, tsantsagwaron umayyanci, Banu Umayya da kafafunta da kanta da fikafikanta da komi nata su ne a cikin wannan littafi na Buhari.
Mm. Mm. Na makaranta Ahlus Sunna. Mhm. Da kanta. Mm. Mm. Mm.
A cikin wannan tafiye da wannan hadisin Malam Anas za mu fahimci cewa wannan mutumin da ake ce ma Bukhari, wanda suka kira Amirul Muminin, wanda suka kira shugaban hadisai, wanda suka kira wane ne wane ne duniya hadisi, da gaske ne wannan mutumin ya anshi wannan matsayin ko bai ansa ba?
Mm. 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 Mhm.
Sannan wannan ruwayoyi guda biyu kawai da za mu karanta a cikin Bukhari dangane da abin da ya shafi Aisha, mu ɗauko su mu gani shin wannan mutumin tsakani ga Allah, al'umma su tsaya su fahimci wannan magani, shin wannan mutumin da gaske ne Banu Umayya sun aiki da shi wurin sauko da kima na manzan Allah da matan manzan Allah ko ba su yi ba?
Mhm. Mhm. Mm. Ko ba su yi ba. Mm. Gaskiya ne.
A cikin wannan littafi da ake ce ma da suka kira da Sahihul Bukhari,
A ɗan gyara shi. Na'am.
ko wannan sanannen littafi ne wanda kuma Darul Ma'arifa Beirut suka buga, wanda nake da shi, wanda nace dukan kamil ɗin Bukhari ne.
Mhm. Ƙwarai. Bai buƙatar ta'arifi. Mhm. Duka Bukharin ne a littafi guda.
Yawa, sannan wanda kila yake da shi to zai iya kasancewa Zai kasance kila shi mujalladi na 3 mutum zai iya zuwa ya diba, wanda zai iya ganin wannan maganar da za mu yi insha Allahul azim.
Mhm. Mhm.
Dangane da ita wannan ruwaya da za mu tafi, wanda na ce masu kallo su yi kansu adalci, da kuma ta nan za mu ƙara gano hakikanin wannan mutum da ake kira Bukhari, da kuma ita kanta wannan baiwa Allah da ake cema uwan muminai Aisha.
Ƙwarai. Mm. Mhm.
A ƙarƙashin wannan babin ko babu lima tuharrimu ma ahallallahu lak, suratu Tahrim, a cikin Bukhari, a ƙarƙashin wannan babi a shafi wannan littafin, idan mutum yana a kitabu talaq,
Mhm. Laka. Mhm. A cikin Bukhari. Mhm. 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 To.
a kitabu talaq mutum zai je diba
Kitabu talaq babu lima tuharrimu
babu lima tuharrimu ma ahallallahu lak.
laka. Mhm.
Yake cewa sannan ni kuma a hadisin da zan, a shafin wanda littafin shafin da zan karanta, ga shafin na ana gani 1352.
Dan yi sama. Mhm. Da biyu. Mhm.
A wannan hadisi yawa nuna sai ya sha wahala.
Mhm.
Yake cewa hadisi wanda yake da lamba 5267, Malam Anas, hadisi na biyu a cikin babi.
Mhm. Mhm. Da bakwai. Hadisi na biyu a babin. Na'am.
Bancin ya gama haddasawa har ya kawo ne yake cewa hadisi daga sami'tu Aisha ta, in ji shi wanda ya kawo abin nan din, wato ruwaya ce daga wa?
Na'am. Mhm.
Daga Aisha da kanta.
Daga. Mhm. Mhm. Wato shi wanda ya rawaito ya ji ta da kanshi tana da kanta tana faɗa.
Ko ya ji ta da kanshi wurin Aisha.
Mm. Mhm.
Yake cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kana yamkusu inda Zainaba ibnati Jahshin.
Sallallahu alaihi wasallam. Mhm.
In ji wa?
Mm.
In ji wannan wanda ya kawo wannan ruwaya din.
Mhm.
Yake cewa kana yamkusu inda Zainaba ibnati, ita Aisha da ta kawo ruwaya din.
Take cewa da ita. Ita Nana Aisha. Mhm. Yawwa eh.
Take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam ya kasance yana zama a wurin Zainab uwan muminai ko ɗiyar Jahash.
Mm. Yana zama. Mhm. Mhm.
Wa yashrabu indaha asalan fatawasaitu ana wa Hafsa.
Mhm. Mhm.
Daga nan nake so mutane su fara ɗauka da fahimta natija.
Mhm. Mm.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana zama wurin uwan muminai Zainab.
Sallah. Zainab. Mm.
In ya zanna wurin ta, ya je wurin ta, yana shan zuma.
Mhm.
Bancin zuman nan da yake sha, sai mi? Sai Aisha ta ce fatawa sai tu ana wa Hafsa.
Mhm.
Sai suka yarjejeniya, suka kafa fati, ita da abokiyan zamanta uwan muminai Hafsa.
Mhm. Mm. Na'am. Hafsa. Mm.
Suka yi ittifaki, suka yarjejeniya kan mi?
Mm.
Anna ayyatana dakhala alaiha nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wasallam faltaqul inni ajidu minka riha magafira.
Mhm. Sallallahu alaihi wasallam. Mhm. Mhm.
Akalta magafira. Wato sai suka yi ittifaki.
Mhm. Mhm. Na'am.
Suka yi ittifaki kan cewa duk wadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo mata,
Sallallahu alaihi wasallam. Mhm.
idan ya zo mata su ce mashi ka sha magafir.
Mhm.
Wannan magafir ɗin mutane su
Wato tambaye shi suke yi.
ita Aisha da Hafsa, Aisha ta umarci suka kafa fati, dama fatinsu ɗaya, jam'iyyarsu ɗaya, ita da Hafsa kowane lokaci tare suke a gidan, duk abin da za su yi tare suke.
Mm. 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 Ƙwarai. Mm. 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 A gidan. Mm. Mhm.
Shi yasa in Alƙur'ani zai sauka a su biyu yake saukan ma.
Mhm.
Yake cewa mi Aisha take cewa mi suka yi ittifaki, suka yi yarjejeniya, suka kafa jam'iyya ita da Hafsa na cewa mi tunda manzon Allah yana zuwa wurin Zainab yana shan zuma, to su hana shi shan zuman nan.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Za mu zo nan bayan zo mu zo magana hana ko, to su hana shi shan zuman nan.
Mhm. Mm.
Duk inda manzon Allah ya shiga, kowace suka ittifaki su cikin su biyun cewa duk wanda manzon Allah ya shiga wurin ta, in ya hito daga wurin Zainab kenan, su ce mashi ka sha magafir.
A cikin su biyun. Mm. Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Wannan magafir din menene magafir din?
To menene magafir mana? Mm.
Ko ba haka ba?
Mhm.
Kila yana da kyau musamman ne ake ce mu shi wannan magafir ɗin.
Mm.
A cikin wannan littafi da ake ce ma Fathul Bari, sharhi na Sahihul Bukhari, wanda mun kawo a mujalladi na 10.
Mhm. Sahih Bukhari, na'am. Mm.
Wannan littafi ya kawo ta'arifi. Wane ne wannan? Ibn Hajar ne ko?
Mm.
Al-Asqalani ko?
Asakala, na'am. Mhm.
Yake bayani kan wannan a ƙarƙashin wannan hadisin, yana sharhin wannan hadisin, yake cewa mi?
Akan maghafir ɗin yana sharhin wannan hadisi. Mhm. Mm.
Wa muraduhu ko bil mufrad anna al magafira jam'u magfur.
Mhm. Mhm.
Ko me yake nufi?
Mhm.
Yake cewa nan ya dawo yake cewa wal magfuru samgun hulun lahu ra'ihatun kariha.
Mhm.
Shi wannan magafir din wato ƙwaro ne, ƙila kamar yadda mutane suke cewa ko ƙwaro ne wanda yake da zaƙi amma yana da wari wanda ba a so.
Mm. Maghafir, na'am. Mhm. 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 Yana da zaƙi amma kuma
Shi yana da zaƙi amma kuma ƙanshin shi baya da kyau.
ƙanshin shi baya da daɗi. Mm. Mhm.
Manzon Allah zai amfani, yake amfani da wannan.
Mhm. Suke tambaye shi, shin ka ci wannan abu?
Suke so suke, a'a ba wai suke tambaye shi ba, suke so su idan sun tambaye shi suna son su ɓata wancan zumar da ya sha wurin ɗakin Zainab.
Mhm. Mm. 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 Ƙwaro da kuke magana kenan, ƙaro kenan a Hausa?
Yawa, ƙaro ko wasu, tunda Hausa garuruwa tana bambanta.
Mhm. Mm. Eh, haka ne ai dan dawa.
Yawa, ƙwaro ko ƙaro, ka fahimta?
Na. To, ko ƙaro, na'am.
Ban san wani garin kila ma su ma, yawa, kila ma su ma wani garin suna da abin da suke faɗi.
Mm. Saboda wasu ba su san ƙwaro ɗin ba. Mm. Mm. Eh, ƙwarai.
Yake cewa ga gashi, yake cewa ya dawo nan yake cewa wa huwa min ash-shajril lati tara'aha al-ibl
Mhm. Mm.
wa huwa min al-himd.
Mm.
Shi wannan mi maghafir din, yake cewa shi maghafir ɗin nan yana daga cikin itace waɗanda raƙumma suke kiwo a wurin, suke cin shi wannan maghafir din.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Na'am.
Sannan kuma yana cikin abin nan itace masu tsami.
Mhm. Na'am.
Nan saboda za mu zo kan magana ta gaba wanda yake magana urfut, yake cewa nan kuma suka ƙara, yake ƙara magana kan wannan urfut ɗin a cikin shafi na 477.
Mhm. Cikin shi sharhun Sahih Bukhari.
Yawa, saboda idan mun zo magana urfut ɗin mutane ba sai mun dawo cikin littafi ba.
Ba sai mun dawo ita da kyau.
Yake cewa huwa shajarul ladhi, shi wannan urfut ɗin yake cewa huwa shajarul ladhi sumuguhul maghafir
Mhm, mhm. Mhm, mm, mm. Na'am. Na'am.
wa huwa shajarul ladhi samguhu al-maghafir.
Mhm. Mm, al-mawafir. Mhm.
Shi wannan urfut ɗin, yadda idan mun zo urfut ɗin muna magana kila za mu faɗi ma'anar shi ba sai mun dawo ba.
Shi urfut. Mm. Na'am. Mhm.
Wato shi maghafir ɗin, shi wannan urfut ɗin itaciya ce wacce take fitar da mi ƙaro ko ƙwaro, shi wannan na maghafir.
Mm. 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 Ƙaro. Mm. Mhm.
Wannan in ji waɗannan bayan Allah abinda suka ce manzan suke so su sa zuman manzan Allah, su ce zuman manzan Allah da ya sha tana wannan, ita ce wannan ƙaro ɗin.
Ita ce wannan ƙaro ɗin. Mhm.
Ruwaya ta ci gaba take cewa sai take mun dawo cikin Bukhari, shin ka sha magafir ɗin nan?
Mm. Kun dawo cikin Bukhari ɗin kenan. To da kyau. Mm.
Fadakala ala ihdahuma, wato a ce mashi, ita Aisha ta ce ma Hafsa ta gaya su faɗa manzan Allah yayi wannan, ya sha wannan abin nan magafir ɗin.
Mm. Ta gaya wa manzo Allah haka. Mm. Mhm.
Sai take cewa fadakala ala ihdahuma faqalat lahu dhalika.
Mhm.
Faqala, wato sai manzan Allah ya shiga daga cikin ɗakuna ɗaya daga cikin su, sai ɗaya ta faɗi mashi haka, wanda ya shiga wurin ta faɗi mashi haka, ka sha magafir ɗin nan?
Mhm. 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 Mhm.
Sai manzon Allah yake cewa faqala la bal sharibtu asalan inda Zainab ibnati Jahshin.
Mm, Jahshin. Na'am.
Ka fahimta?
Mhm.
Walan a'uda lahu.
Mhm.
Wato nan ya ɗan taƙaita hadisin ne, za mu zo nan gaba.
Mhm.
Yake cewa da ya shiga wurin Aisha ko Hafsa, tunda ya ce ɗaya daga cikin su, sai ta ɗaya ta tambaye shi, shin ka sha wannan magafir ɗin?
Mhm.
Sai manzo Allah ya ce a ban sha magafir ba, sai dai na sha zuma a ɗakin Zainab ɗiyar Jahash.
Mm. Mm. Mhm.
Wato saboda abubuwan da suka yi maiwa shine ce walan a'uda lahu.
Mhm.
Sai take cewa ita Aisha take cewa manzan Allah bai sake komawa zuwa ga zuman nan.
Mm.
Sun haramta mashi wannan shan zuma din da abin da ba shi ba ne ba fa.
Mhm. Mm.
Ka Ka fahimta?
Kenan akwai dai maganganu da yawa.
Akwai maganganu da za mu fahimta, za mu zo na ruwaya ta gaba. Wannan kaga fa abu ne suka shirya, gadar zare ce suka shirya wadda babu ita, saboda kishi don su cuta ma Zainab. Yake cewa sai Allah ta'ala ya saukar da wannan aya, fa nazalat ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu lak.
Na afuwan, gurin yadda masu kallo za su gani sosai.
Yake cewa bayan manzon Allah ya ce shi ba zai ƙara shan wannan zuma ba.
Ba zai ƙara sha ba, na'am.
Wannan ma kadiyar shi za ta zo ga hadisin gaba da za mu karanta wanda zai ƙara bayyana mu wannan magana. Yake cewa ya ayyuhan nabiyyu, Allah subhanahu wataala ya sauko da wannan aya, lima tuharrimu ma ahallallahu lak. Yake cewa ila in tatuba ila Allah, ya ce li Aishata wa Hafsa. Wato lokacin da suka haramta wa manzon Allah shan wannan zuma din, sai Allah subhanahu wata'ala sai ya sauko da wannan aya din na cewa ya manzon, me yasa kake haramta ma kanka abin da Allah subhanahu wata'ala ya halasta maka?
Aya, Allah ya halasta
Har zuwa inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa in tatuba ila Allah, har zuwa ƙarshen aya din. Yake cewa ta sauka ne kan Aisha da Hafsa. In jiwa in ji ruwaya Aisha. Ban san ko muna lokaci wasa To shikenan.
To da kyau, aya za mu je insha Allah mu dawo sai a ci gaba. Yan uwa masu kallon mu, za mu dan je mu huta kaɗan, za mu dawo. Ku kasance da mu bayan wannan ɗan gajeren hutu.